هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين به.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
هو يومنا 19 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiya haihuwar annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, mun koro bayanai a cikin aya ta 21 zuwa aya ta 22 a cikin wato suratu Yunus, sai lokaci ya mun halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wata'ala za mu tashi akan wannan ayar mu karkare bayanai, sannan mu dora bi iznillahi ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم. دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Na'am. Allah shi bar mu da kai Alaramma. Eh, irin wannan karatun malam kai da kanka ba sai an ce ma ba. Rai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tsawon rayuwa mai albarka. Kamar yadda muka sani muna bayanin matsaloli na zakka na zamani daga lokaci zuwa lokaci lokacin za mu fara tafsiri. A yau bayan mun yi bayanin waɗanda ake nufi da al-mu'allafati qulubuhum, ko ba haka ba ne? Muka yi bayanin hukuncin sarfu zakati lahum, wato ba su zakka akwai shi koko babu shi, muka kawo maganganun malamai. To yanzu sai mu zo zuwa ga tatbiqatun mu'asira li masrafil mu'allafati qulubuhum. Shin waɗansu mas'aloli da suka bijiro na zamani waɗanda suke da alaka da wannan mas'ala ɗin ta al-mu'allafati qulubuhum, an gane ko waɗanda ake ba su, wanda mun ce daga cikin su akwai wanda Kafirai ne don saboda a samu ko su musulunta ko irin su ya musulunta ko kar su yi ma addini illa, ko kuma musulmi wanda ya musulunta amma musuluncinsa bai ƙarfi, su ne al-mu'allafati qulubuhum. An gane ko? To yanzu sai malamai suka ce i'ta'ul kafiri min sahmil mu'allafati qulubuhum liyadfa al makhatir 'anil muslimina. Shin ya halatta a ba kafiri yanzu daga cikin rabon zakka na al-mu'allafati qulubuhum dan ya tunkuɗe ma musulmai wani sharri? Ya halatta ko bai halatta ba? Ina fata an fahimce ni. To malamai suke cewa ai shi kafiri yana da hali guda biyu: yurja islamuhu fa yu'ta li targhibihi fil islam. Ana sa tsammanin yan ana bashi zai musulunta, ko ba haka nan ba ne? Kaga sai a bashi. Man yukhsha sharruhu fa yu'ta li kaffi sharrihi. Akwai wanda ana jin tsoron zai ma musulunci illa, sai a bashi don a tunkuɗe sharrin sa. Kenan don haka dan an ba wani kafiri cikin rabon zakka, an gane ko, dan saboda tsoron ya yi ma musulmi ko musulunci illa, an ka bashi cikin sahamu al-mu'allafati qulubuhum, ba wata matsala. Ina fata an fahimci ni. Malamai suke cewa dalilin da yasa kuma an ka ce a bashi ba dan komi ba, annahu shabihun bin naw'il mansus alaihi inda al-fuqaha wa huwa man yu'ta li kaffi sharrihi, wanda ake ba don a kame sharrin shi. Fuqaha na farko sun faɗi wannan. Yanzu wani kafiri zai yi muna illa, mu bashi cikin rabon zakka don kai ma musulmi illa, ai ya dace. Muna ganewa. Na biyu, annal maslahatal mutarattaba ala ta'alif man tutlabu nasratuhu la taqillu sha'nan an maslahati ta'alif man yurja kafu sharrihi. Sannan in mun kadiba, in an ce ana ba mutum dan saboda ana neman ya taimaki musulmi, kafiri ne a bashi don saboda ya taimaka wa musulmi ya yaƙi kafirai ko ya ɓoye wani sirri na musulmi kan kafirai su gan shi. To ai wannan maslaha shi bata kai wanda ake neman taimakon shi, maslaha shi bata fi wanda ake neman kariyar sharrin shi ba. Domin kaga shi wanga taimako ne ake nema, taimako kuma bai kai ma a ce wanda za a bashi don a kare sharri da kai ma musulunci sharri ba. Sun ka ce kuma wal mu'allafati qulubuhum la tamna'u ma'ahu dalala ala hadha. Duk mutumin da ya zamanto za a bashi ne don saboda kwaɗayin musuluntarsa ko kwaɗayin sharrinsa, a kare sharrinsa daga musulmai, yana shiga cikin al-mu'allafati qulubuhum, ko ba haka nan ba ne? Sannan anna zalika al-ata'a qad yakunu sababan fi Islami ha'ula'i al-kafirin al-munasirin lil islam. Tana yiwa ma ya zamanto waɗannan kafiran ya zamanto sanadiyyar musulunta su, ko ba haka nan ba ne? To dan haka wannan sahamu, ko da wannan zamanin aka fahimci akwai wani kafiri in an bashi, an gane ko, misali bari mu abin ga wani mutum ne wanda an san wani ƙauye ne misali akwai arna, to idan shugabansu aka zo aka ce za a yi wa'azi ba tare da yadda shi ba, za a yi fitina ko ba za a yi fitina ba? To amma yana tsananta ma kuma akwai musulmi kamar mutum biyu ko uku waɗanda yana tsananta musu. To sai an ka fahimci in an ka bashi cikin zakka zai bari a yi da'awa kuma zai daina cutar da waɗannan, ya ce yanzu shi ne ma mai gidansu. Za a bashi ko ba za a bashi ba? Sai a bashi. Wannan misali ne muke bayarwa. Mas'ala ta biyu, sarfu sahmil mu'allafati qulubuhum fi ijadi mu'assasatin li ri'ayati al-muslimin al-judud. A ɗauki rabon al-mu'allafati qulubuhum aba ijad, a samar da, ijad shine samarwa, mu'assasatin kamar ka ce wato kana iya cewa kamar organization organization, ONG ONG, an gane ko ka ce office office ko ma'aikatu, li ri'ayatil muslimin al-judud, dan su kula da musulmai sababbi. Misali, a ce yanzu a tara kuɗin zakka a buɗe wani gida, idan wani mutum sabon musulmi yan musulunta, a jawo shi a koya mai karatun alƙur'ani wata ɗaya wata biyu, a koya mai sallah da addini, a kula da shi har ya gane yadda addini shike. Shin ana sawar rabon almu'allafati qulubuhum ciki ko ba za a sa ba? Ina fata an fahimta. To malamai sun yi magana biyu, wasu sun tafi cewa ana yi, waɗansu kuma sun ce ba a yi. Ina fata an fahimce ni. Domin su waɗanda suke sabin musulmai ba su ga cikin almu'allafati qulubuhum, kamar su suna shiga cikin mu'allafati qulubuhum sabi, amma ƙungiyar da za a ba kuɗin ko ma'aikata ita ba cikin mu'allafati qulubuhum. Muna ganewa? To sannan kuma suke cewa idan za a bayar ba laifi ba ne, ana iya ba su, amma ba cikin rabon mu'allafati qulubuhum ba. In dai mu'assasa za a ba, za a ba ta wa fi sabilillahi. Domin fi sabilillahi ba la yufidu tamlik aslan, ba dole ba ne sai an ce wani an ka ba. Amma da an ka ce lil fuqara, ya nuna dole sai sun mallaki dukiyar.
Amma fi sabilillahi ba a ce wane an ka ba ba, Allah an ka ba. Kenan cikin rabon fi sabilillahi za a ba waɗannan ma'aikatu. Mun gane da kyau ko? To, da haka malamai sun ce wannan shine. Sai mas'ala ta uku shine i'ta'u ru'asa'i ad-duwal al-faqira wal qaba'il al-kafira min az-zaka li ta'lif qulubihim. Aba i'ta'u ru'asa'i ad-duwal al-faqira, ƙasashe matalauta a ba su, wal qaba'il al-kafira, da kabiloli da suke kafirai, min az-zakata, daga zakka, li ta'lif qulubihim, dan a abin nan nasu. An gane ko? Ƙasa ce an san matalauciyar ƙasa, sai Saudiya ta ɗiba cikin kuɗin zakka sai a ba shugaban ƙasar, sai ya biya ma'aikata, ana can ana bore, sai a ce to za mu buɗe embassy, a gani za mu sa a yaɗa da'awa. To wannan daular matalauciya ta kafirai ba su cikin mu'allafati qulubuhum, shin ya dace ko bai dace ba? Ko wata kabila ce an san su arna ne, shin ba su cikin zakka don saboda a kira su zuwa ga musulunci, yayi ko bai yi ba? Ina fata an fahimce ni. To don haka malamai da an kai zama a nadwa a thalitha li qada'i zakat al mu'asira mubayyinan ahammul majalat allati yusrafu fiha hadha saham, sai sun kace ta'alifu man yurja islamuhu wa bi khassatin ahlur ra'yi wan nufud. Daga cikin waɗanda ake ba sahamu na mu'allafati qulubuhum, wanda suke ahlur ra'ayi, masu ra'ayi, wan nufuz, da kuma masu tacewa. Asalin an-nufuzu shine zartarwa, ana ba su mimman yuzannu anna lahu dawran kabiran fi tahqiqi ma fihi salahul muslimi, duk wanda ake zaton yana da daur, kamar rawar da zai taka, inji malam Bahaushe, ma'ana yana da tacewa fi tahqiqi ma fihi salahul muslimin, akwai maslaha ta musulmi. Kenan dan haka ana iya baya waɗannan daga ciki. Ma'ana ƙasashe na kafirai matalauta, idan an san in an ba su da'awa za ta yaɗu, babu matsala. Ƙabiloli waɗanda an kasan suna akan arnanci, an san in an ba su za su shiga musulunci, musamman manyansu, sai a yi. Mas'ala ta ƙarshe ta huɗu a cikin wannan ɓangaren shine sarfu sahamil mu'allafati qulubuhum fil qiyam bi hamalatin di'aiyatin li tahsini suratul islam wal muslimin. Shin ya halatta a ɗauko rabon waɗannan mu'allafati qulubuhum da ake zance a ba da shi lil qiyami fil qiyami bi hamalatin di'aiyya? Al qiyam a tsayu, ba nan tsayuwa irin wanga da kafafuwa ba, a'a, a tsayu don saboda wani aiki, bi hamalatin di'aiyya. An gane ko? Ayi hamalat kamar kace kamar asalin shi kai hari ne, shine hamla, asalin hamla doka abu, amma na a ce akai hari, amma di'aiyya. In an ce di'aiyya ba du'a'iyya ba, du'a'iyya ta addu'a, di'aiyya ta kafafen yada labarai, shine ad-di'aya li tahsini suratul islam wal muslimina, don a gyara surar musulunci da musulmai. Hujjarsu saboda hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Hadisi ne Imamu Ahmad ya kawo shi da Imamu Abu Dawuda, Kitabul Jihad, ina fata an fahimce ni. Imamu Nisa'i shi ma ya kawo shi a Kitabul Jihad. An gane ko? Almuhimmu kuma malamai sun tattauna akan ingancin hadisin kuma sun ingantar da shi. Ina fata an fahimce ni. An gane ko? To don haka wannan hadisi ya nuna ana yakar mushrikai da mi da halshi. Sai suka ce to kenan ba da kuɗi ga kafafen yada labarai ko 'yan jarida waɗanda za su gyara musulunci, misali ƙasar da ake ɓata addinin musulunci kamar ƙasar Amerika ko Faransa, a ba waɗansu 'yan jarida ko waɗansu su je su shiga kafafen yada labarai ko intanet, ana iya ba su cikin sahamul mu'allafati qulubuhum. Ina fata an fahimci ni. Waɗansu malamai suka ce ya halatta, waɗansu malamai suka ce bai halatta ba, domin cewa za a taimaki musulunci bai daga cikin rabon almu'allafati qulubuhum. Ina fata an fahimta. To amma abin da sun ka ɗauka shine za a bayar da in akwai waɗanda za su yi wannan, za a ba su ne cikin rabon fi sabilillahi. Sun ka ce shine mafi dacewa, kuma wannan shine mafi dacewa, domin waɗancan da suke da'awa su ba ai fi sabilillahi ne, ko ba haka ba ne? Mai zuwa jihadi fi sabilillahi yake yi, mai yaƙar kafirai da harshensa ko da littattafai, ko ba haka nan ba ne, yayi rubutu wanda za a yaƙe su, shi ma fi sabilillahi, sai a bashi cikin aljihadu, wato rabon fi sabilillahi, amma ba cikin almu'allafati qulubuhum ba, domin shi almu'allafati qulubuhum yana buƙatar sai ka mallaka ma mutum da kanshi. Shi ko fi sabilillahi baya buƙatar sai ka mallaka ma wani, kayi aikin da zai kai musulunci gaba. Kuma wannan shine ra'ayin da malamai suka wato bayar. A ƙarshe kuma sun kace wa yahsunu fil khitam fi hadha al mabhath dhikru dawabit as-sarf as-sahbi min al-mu'allafati qulubuhum allati nassa alaiha an-nadwa li qada'i az-zaka. Akwai ka'idodi da malamai sun ka faɗa guda uku waɗanda ana kiyaye su wajen sahamu na al-mu'allafati qulubuhum. Na farko, an yura'a fi sarfi al-maqasid, an gane ko, wa wujuhu siyasati shar'iyya. A hankalta ma lokacin da za a bayar fi sarfi al-maqasid, Manufofi na shari'a wa wujuhu siyasar shar'iyya bi haythu yatawassalu biha ila al-ghayati al-manshuda shar'an. Sai a hankalta ma irin da ake cimma buri na shari'a wanda yake shari'a ta yarda da shi. Ma'ana in mun san wannan kafiri in mun bashi ba zai ja da baya ba, muka san wannan in mun bashi zai ja da baya, wanne za mu ba? Kaga dole an hankalta ma maqsadin shari'a an yakuna al-infaqu bi qadri la yadurru bil masarif al-ukhra. Sannan kuma in za a ciyar za a bayar cikin sahami na mu'allafati qulubuhum yadda ba zai cutar da waɗansu ɓangarorin ba. Ina fata ana fahimce ni. Ma'ana yanzu da an ka ce al-mu'allafati qulubuhum, ai mun ce akwai musulmi akwai kafirai. To in muka duba ga wanda ya shigo musulunci, ga wanda muke sa tsammanin zai shiga, wanne za mu ba? Sai mu ba, a'a, za mu ba wanda yake sabon shiga musulunci, abin da ya saura sai mu ba wancan, dan shi wannan tabbas ya shigo musulunci. Kan mu zo mu ba wancan din sai wancan ya koma kafiri, kaga ba ai komai ba kenan. Wanga ra'ayina ne na kawo, ban sani ba kuna tare da ni. Wa Allah yutawassau fihi illa bi muqtada al-haja, kuma ba za a faɗaɗa ba cikin sahamuna al-mu'allafati qulubuhum sai da buƙata da haja. Kenan daidai abin da ake da buƙata shi za a ɗauka a yi, kada a je wato a ɓannata kuɗin saboda ana ganin abin Allah ne. Kun san duk abu in ya zamanto dukiya ce ta jama'a ko ta al'umma ko ta ƙasa, mutane suna wasa da ita. Alhali kuma wannan ya kamata a kula da shi fiye da yadda za a kula da abin mutum ɗaya, domin abin jama'a ya kamata mu kula da shi in muna son mu ci gaba. Kaga ƙasashen Turai da America, dalilin da yasa dukiya take da daraja a wajensu, dukiyar ƙasa ba a wasa da ita, ana kiyaye ta fiye da dukiyar mutum ɗaya. Amma mu kuma a nan da dukiyar addini in an ka ce an nemi taimako an hada an ba wani, ko dukiya ce ta ƙasa ga ta nan tana cikin baitul malin ƙasa, sai kaga mutane ba ruwansu, wai ana wasa da dukiyar al'umma. Yau ku ne ake kashewa mana. Wanda ya ɗauki biliyoyi a ma'ajin al'umma ya je ya aje makan shi, to ai wannan ya halaka ƴaƴan al'umma ne, ya halaka al'umma ce ta gobe, kuma kuna dariya kuna ɗaga mishi hannu kuna cewa sai kayi, sai yayi halaka. Allah kai mu tsari. Sun ka ce to tawakhi diqqa, sai an bi tawakhi shine kirdado, ya tawakha ad-diqqa, sai an yi taka tsantsan. Asalin diqqa shine abu wanda yake an zarfafa a cikin shi. Wal hadar, kuma sai an yi taka tsantsan fi aujuhi sarfi, a inda za a sanya waɗannan kuɗi, litafadil athari ghayr al maqbula shar'an, dan ka a samu athar, ma'ana sakamako wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Aw ma qad yakunu lahu rudud fi'lin sayyi'a fi nufusil mu'allafati qulubuhum, ko in za a ba al mu'allafati qulubuhum sai ya jawo bannar da tafi abin da ake nema na alkhairi, shine rududun sayyi'a, ma'ana zai ba da sakamako mummuna. Wa ma qad yakunu bid darari ala al islam wal muslimina, ko abin da zai dawo mu musulunci da cuta da kuma musulmai. Nan menene suke son su ce? Idan za a bayar cikin sahamu mu'allafati qulubuhum sai an hankalta ma in an bayar ba zai jawo matsala ba, shine kaga na rududun sayyi'a. In an ka zo wajen rabo, in za a raba sai a raba, in an tabbatar da misali za a ba su daidai wa daida sai a fito a fili sai a ba su. An gane ko? Idan an san za a ba wani fiye da wani, to ka a ba su gaba ga juna, sai a ɓoye, saboda tana yiwa wancan ya fi wancan buƙata. To tunda an fahimci wannan, wannan za a ba shi jika 150, wannan za a ba shi jika 100, to in haka nan ne a sa cikin envelope kuma kowa a ba shi daban, kan wani ya gana wani. Ana ganewa? Kuma in yana yiwa a ce mai kai ya gwada ma wancan, kai ya gaya mishi, saboda idan kuka ba wannan 100, kun ka ba wannan 150, tana yiwa a diba cewa to kenan addinin ga akwai bambanci cikin shi, don haka ni ban shi ba. Ba haka nan ba ne, ba zai gane miye dalili ba. To shi yasa sai malamai suka ce sai an hankalta ma waɗannan ƙa'idodi guda uku. Wallahu ta'ala a'lam. Sai gobe idan Allah ya kai muna rai insha Allah za a shiga cikin masraf na ar-riqab bi idnillahi ta'ala. Malam bayani yayi tsawo, sake maimaita aya. Na'am.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم، دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Na'am, jazakumullahu khairan. Allah ya ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Mun yi bayanin munasaba wadda Imam Ibn Ashur ya kawo cewa tana matsayin badalul ihtimal na idza lahum makrun fi ayatina, ko ba haka nan ba ne? Domin yana daga cikin makircin da suka yi an tsiratar da su sai su dawo zuwa ga banda. Ko kuma yana daga cikin badalul ihtimal wanda mun ka ƙara shine idza azaqna an-nasa rahmatan, kaga falamma anjahum yana shiga daga cikin rahama ta Allah subhanahu wataala. Mun gane ko? To huwa alladhi yusayyirukum, Allah shine yake tafiyar da ku. Fi'ili mudari'i yufidu at-tajaddudu wat-takrar, yau da gobe jibi daga ta ba wanda ya isa ya tafiyar da ku in ba Allah ba. Muna ganewa ko? Ko kuma qira'a ta yanshurukum kamar yadda muka faɗa, qira'a ta Abu Ja'far da Ibn Amir, Allah ne yake rarraba ku matafiyar ku, wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, wannan yayi kudu, wannan yayi arewa. Muna ganewa? Kuma allazi tufidul hasr, huwa allazi, Allah shi kadai ne ke tafiyar da ku, don in Allah bai so tafiyar ba ba za ta yiwa ba. Sai Allah ya ce fil barri, a lokacin da kuke tafiya bisa doron ƙasa, bisa ƙasa kenan, shine tudu in ji malaman zauri, ba irin wancan tudu ba na abin da ya sama. Wani lokaci aka ce tudu ana nufin kishiyar wurin da babu ruwa. Ana gane ko? Wal bahar, da kuma teku, duka in kuna tafiya ƙasa Allah ne ke tafiye da ku, in kuna tafiya cikin ruwa Allah ne ke tafiye da ku. Muna ganewa ko? Hatta idza kuntum fil fulki, Allah ce to har sai lokacin da kun ka kasance. Wagga hatta suna kiranta ibtida'iyya, ka riƙe. Akwai hatta harful jarri, akwai hatta wadda take tana ma abu raf'a, akwai hatta wadda take ma abu nasba. Wato akaltu samakata hatta ra'asaha, hatta ra'asuha, hatta ra'asiha, duk ana cewa larabci. Muna ganewa? To akwai hatta kuma wadda take harful atfi, akwai kuma hatta wadda take ita ce suke kira wato al-ibtida'iyya. To ga wata ibtida'iyya ta wadda tana nuna maka wani abu ya zo ya faru. Hatta idza kuntum fil fulki, ina fata ana fahimta ta. Akwai kuma harful ghaya, waccan ita ce ta ghaya, hatta abin nan. Hatta idza kuntum fil fulki, har lokacin da kun kasance cikin wato jirgin ruwa. Allah ce ko wajaraina bihim, wajaraina sai suka yi gudu, domin ita alfulku nan jiragen ruwa, jara tana tafiya, sai shi yasa Allah ce tajribi a ayunina jaza'an liman kana kufir, wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali. Don haka as-sufunu jaraina sai suka gudana. An gane ko? Wato jaraina damirin yana koma ne zuwa ga alfulk, alfulk kuma na ma'anar jam'i take ɗauka. To shi yasa ce jaraina bihim, suka gudana da su, ma'ana da izinin wa? Da izinin Allah. Kaga nan farko sai Allah ce shi yake tafiyar da ku, amma sai ce sai kun shiga cikin jirgi, wa jaraina bihim birihin tayyiba. Kaga suna tafiya tare da su. Muna ganewa? Dan nan Allah ya nuna maka a'a, shi Allah shi yake yi, amma yana da sababba da ya sanya. Muna gane wannan da kyau, in tabe dan ka fahimci aqida da kyau. Akwai al-asbabu zahira, akwai al-asbabu al-batina. In an ka ce dan adam yayi noma, eh haka nan ne yayi noma, amma wa ya fitar da tsiron? Afara aitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Maniyin yana shiga cikin mahaifa, kai asababi, amma wa yake yin halittar? Allah. Dan daga lokacin da ya shiga kai ka san ba abin da ake yi, ba sani ba. Afara aitum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah bai ce baka shirka ba dan ka kai shirka kai noma, amma in kai shirka ba kai ne ke fitarwa ba, ga gurguru ya same ka, Allah ne ke fitarwa in yasu. Yusayyirukum, shi yake tafiyar da ku. Wa jaraina bihim birihin tayyiba, suna tafiya da su dan ka gane cewa jirgin ruwan shi ma Allah ya sanya shi zaman to sababi. Mun gane wannan da kyau? Wajaraina bihim birihin tayyiba, sai suka tafi da su da rih, ma'ana iska ya suna gudana da su, sai iska mai kyau sai ya gudana. Kalima ta rih, an gane ko, ma'ana kalima ce da take nufin iska. Ana yi mata jam'i akan mi? Menene jam'in iska? Ariyah ko mi? Akwai riyahun ko, wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi, haka ne ko? To kuma banda shi kuma akwai mi? A ko guda na ka sani. In ka ce riyah, wa min ayatihi an yursila riyaha mubashshiratin wal yudhikakum min rahmatihi wa litajriya al-fulku fihi bi amrihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Sannan kuma ana yi musu jam'i, an gane ko? Larabawa in ka diba cikin abin da suna cewa jam'ur rihi ala aryah, aryah af'al, an gane ko?
Wasu Laraba ma suna cewa arwah, arwah. An gane ko? Duk da yake akwai jam'i na arruhu arwahu, amma wasu Laraba an ka ce arrihu jam'i su ce arwah, wasu kuma su ce aryah. Ina fata an fahimce ni. Domin asalin kalima ta iska daga rihuhuna, ba rihu ɗin nan da kaka ji, asalin wannan ya'un wawun ne, rihun, amma sai sun kaga kasra me yafi dacewa da ita ya'un, sai sun ka ce mata rihun, sai sun ka ce aryah, kuma suna cewa arwah. Amma waɗansu sun ka ce a'a, ai ba a cewa aryah, kuskure ne. An gane ko? Amma wannan magana babu ta, domin mi? Domin Larabawa ya tabbata a cikin qawamis ana cewa rihun ala aryah ko ala arwah. Mun gane wannan. Kadiba cikin Tadribatul Lughawiyya, juz'i na 4, shafi na 28 na Sheikh Ahmad Abdul Latif Shuwairif. Sannan kadiba cikin Tashihatun Lughawiyya na Sheikh Ahmad Latif Shuwairif, safha ta 401. Kaga sai ka hada waɗannan guda biyu ya kawo wannan mas'ala. Wajaraina bihim birihin tayyibatin, sai an ka kawo iska wadda take mai daɗi, iska wadda take mai daɗi wadda tana gudana suna jin daɗinta. In tabe wa farihu biha, sai su yi farin ciki da ita. Ja'at harihun asif, sai iska mai gauci mai ƙarfi guguwa ta biyu. Asif ismul fa'il ne na daga fi'ili na asafa ya'sifu min babi jalasa, jalasa yajlisu, to asafa ya'sifu shine fi'ilin, wato babin shi sulafi. Amma waɗansu Larabawa suna cewa asafatir rih, kuma wasu suna cewa a'safatir rih. Kenan da thulathi da ruba'i duk sun zo da ma'ana ɗaya. Wani lokaci ana samun wannan. Amma waɗansu suka ce a'a, an ce a'safatir rih, yalla iskan ya fara ƙarfi na ƙwarai. Wato ko cikin masu ƙarfi ai daban-daban ne ko? Tunda an ce ko cikin maza akwai mazaje, to asafatir rih iska mai ƙarfi ta buga, a'safatir rih iska mai ƙarfin bala'i ta buga. Eh, sai ka bambanta mana tun daga ka tsaya nan ai ta wasa da hankalinka. Ja'at harihun asif, iska mai ƙarfi ta zo. Intabe, shi yasa cikin Qur'ani malamai suke cewa, saboda balaga ta Alqur'ani liƙe da malaman tafsiri da malaman ulumul Qur'an suke cewa duk inda ka ji Qur'ani ya ce iska mufrad to bala'i ne. In ka ga Qur'ani ya kawo iska mufrad to bala'i ne. Amma intabe, wani lokaci in ba ya kawo shi mufradi ne ba yana nufin jam'i. Allah ce wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Akwai qira'a wa huwa alladhi yursilu riha, kamar yadda ya ce Allahu alladhi arsala ar-riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha. Kaga da ya ce Allahu alladhi arsala ar-riyaha, akwai Allahu alladhi arsala ar-riha. Can kuma cikin suratu Saba sai ce wallahu alladhi arsala ar-riyaha fatusiru sahaban. Intabe, wancan cikin Rum ne Allahu, wallahu kuma cikin suratu wato abin nan ne Fatir mai wawun. An gane ko? To nan waɗanga wuraren guda uku da ni kawo akwai Qurra da Ibnu Kathir da Hamza da Kisa'i da Khalaf sun karanta wallahu arriha mufrad ne. To amma nan sun kawo shi ne a matsayin aljinsiya, tunda ya karanta riyaha, wasu sun karanta arriha, kenan jam'i ake nufi, jinsin iska ake nufi, tunda can ya kawo shi arriyah. Amma Qur'ani in ya kawo arrih, in dai rih ya kawo a taƙaice mufrad, kuma mufrad ake nufi, to babu alkhairi. In kaga ya nuna akwai alkhairi to sai an kawo mishi sifa. Dibo nan da ya ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr, ya ce hatta idza kuntum fil fulki wajaraina bihim, sace mi birihin tayyiba, dan saboda inda ya kawo shi rihin ta da ya zan azaba, amma sai ce rihin tayyiba. An gane ko? Sai ya ce wa farihu biha, sai ce mi ja'at harihun asif. Kaga ne dan saboda ya bambanta maka, saboda sifa ita dai za ta bambanta maka, amma da ya kawo shi mufrad to matsala ta tashi. Shi yasa ce wa fi adin id arsalna alaihimur rihal aqim ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramin. Yace falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha 'adhabun alim. Kaji balaga ta Alqur'ani. In mufrad ne jinsin to shikenan. Kuma kaji balaga ta Qur'ani, malamai suke cewa wato inda iska yake in ya fuskanto, dama iskan da ke hallakarwa galibi alƙibla nawa yake ɗauka? Alƙibla guda. Shi yasa an ka ce rih, alƙibla guda. Amma duk inda Allah yake zancen iska na rahama ko iska na ruwa sai ya kawo shi jam'i. Mi addalili? Saboda iska Waɗanda suke sa a yi ruwa iska ne da plus da moins. Hatta da masu karatun mai tiyo suna faɗa, akwai wanda zai zo ya hito daga nan, wanda ya fito daga nan. Shi yasa idan ga girgije iska iri ɗaya ne a akwai, ba za a yi ruwa ba. Amma idan wancan iskan ya haɗe da wancan, guda biyu ɗin sun haɗu, sai a yi ruwa. Shi yasa yake cewa wallahu alladhi yursilu riyaha, wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru. Kaga arsala riyaha, iska daban-daban ne, ba iska guda ba. Ka gani? Amma yau ‘yan meteo sai suna tunanin turawa ne suka kirkiro wannan hauka, ba gani ba. A'a, Qur'ani ya riga ya bayani irin waɗannan abubuwa. Kaga kuma iskan ma Allah nuna maka akwai namiji akwai mace. Ar-riyah wa arsalna ar-riyaha lawaqiha ay laqihatu sahab. A samu plus da moins. Amma bature ka ji cikin iska an samu plus da moins, kuma bai yiwa a samu ruwa sai an same su. An gane ko? Cikin kuran wayan wuta bai yiwa a samu wuta sai an samu mi plus da moins, ko ba ka nan ba ne? Wa amma bature da ya rena mutane sai ce wai cikin dan adam wai a zo a samu plus da plus, moins da moins, ƙato da ƙato, plus da plus na mace da mace in sun ka aure, moins da moins na, ana samu wani abu tambada banza da yushi. Gashi ana gani, ka gani, sunna ce ta Allah, son suka yi sai sun saba ma Allah. Eh, amma duk da kuran in an ka plus da plus ba za su yi aiki ba, kuma kuran in an ka moins da moins, wayan wuta moins da moins ba za su yi aiki ba. To ya za yi kuma ku zo ku ce mutane ɗan adam? Kai, waɗannan mutanen Allah ya sauka. An gane ko? Ja'at harihun asif, sai iska mai guguwa mai ƙarfi. Jiya mun kawo asif, muke zancen ismul fa'il. Kaga nan ya kamata wato a sa mata ta'un. An gane ko? Tunda arrihu muannath ne a larabci, amma sai bai kawo shi ba. Jiya mun kawo bayanin irin wannan, ustadu Dr. Fadl Samarra'i a cikin littafin sa Ma'anil Abniya, tun daga safha ta 41 har zuwa safha ta 52, ya kawo ismul fa'il da aikinsa da amfaninsa a cikin yaren larabci. Duk abin da yake ismul fa'il ne ana kawo shi don nuna wanda ya aikata aiki. Cikin nahau da an yi ma wannan, an gane ko, shikenan sai a wuce, amma wannan ba zai isa ba. Wani lokaci an kawo ismul fa'il ana nufin abin yana nan ga afkuwa. Ma'ana in gurin da za a kawo sifar mushabbiha an ka kawo ismul fa'il, yana nuna abin yana afkuwa. Fala'allaka tarikum ba'd ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruka, bai ce wa dayyiqun ba, saboda nan an kawo shi da'iq ismul fa'il, ba a kawo sifar mushabbiha da an maka a wannan lokacin akwai kuncin. Muna fahimta? Da haka ya kamata mu gane wannan. Shi yasa in ka ji an ce al'ami da kuma wato amin nan al'umyu, to in ka ji an ce al'ami da al'ama, an gane ko? To shi al'ami wanda misali a lokacin yana cikin makamta, al'ami wanda makamta shi tana nan, amma an ka ce al'ami na sifa ce mushabbiha, yana nuna wannan abin ya tabbata gare shi. Shi yasa an kira sifa mushabbiha. Muna ganewa ko? To shi ismul fa'il yana idza kuwa lil madi, abin da ya riga ya wuce. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, kaga an riga an kare. Alhalu wani lokacin yana nufin halin da ake ciki. Shi yasa Allah ce fa malahum an tadhkirati mu'ridina, a wannan halin suna nan. Malaka waqifan, kaga kana nan cikin wannan hali. Al-istiqbal wani lokacin yana nufin abin da zai zo gaba. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Sannan wani lokacin yana nufin al-istimrar, abin da yau da gobe na ci gaba. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, Allah yana yi yau da gobe da jibi da gata. Ad-dalalatu ala thubut wani lokacin kuma yana nuna abin ya tabbata. Sannan kuma ad-dalalatu ala nisba, ismul fa'il yana nuna nisba, dangantaka. Kana jina? Dangantaka, riƙe. In an ka ce tamirun, ina alaran mai yau ban ga arama ba. Eh, as-salafi bai samu isuwa ba. Tamirun, ya ma'ana tamirun ismul fa'il. Tamirun, mala Abdullahi, ya tamirun. A gani? Fa'ilun, tamirun, ma'anahu nasab, zu tamrin. Kajiya da kyau. Labinun, ya labinun. Zu labane, a sun gane ke. To ismul fa'il yana zuwa da wannan. Kenan ismul fa'il alal aqalla yana da ma'ana nawa? Yana zakkuwa lil mudhi, yana zakkuwa lil hali, lil istiqbali, lil istimrari, lid dalalati ala thubuti, lid dalalati ala nasab. Ma'ana kusan ga sunan guda shidda yanzu duk yana ɗaukar su. Jiya duk ba mu kawo waɗannan ba. To.
To yana da kyau ɗalibin ilimi in ya ji an faɗa ya san dalili. Shi yasa muka kawo muka ce in yana tare da fa'un, in yana tare da ta'un, saboda ismul fa'il bambanta namiji da mace wani lokaci da mi da ta'un ake yi, wani lokacin kuma a'a su kansu mata ne in an kawo ta'un ana bambantawa. Yanzu misali kun ga in an ka ce mace tahir, tahir, imra'atun tahir, ana nufin wadda ta tsarkaka daga haila. Amma an ka ce imra'atun tahira ana nufin wadda ta je ta yi wanka, saboda namiji yana wanka mace tana wanka. Amma yankewar jini fa mace kawai, kina ba buƙatar sai an kawo ta'un an. Haka qa'id, in an ka ce mace qa'id, an gane ko qa'id shine mace da ta kai wurin da ba ta yin aure. Wal qawa'id min an-nisa'i allati la yarjuna nikahan, ba sai an ce mata qa'ida ba. Dan namiji ba a cewa ya kai inda bai kai aure, ko shekara 80 ana daura mai aure da mace. An gane ko? An ka ce alqa'idatu na ana nufin mace wadda azzaure, domin ana samun namiji zaune ana samun mace zaune. To kaga larabci yana da asrar waɗanda ba kowa ke gane su ba. As-sama'u sai Allah ce mi munfatirun bih. Kaga ce munfatiratun ba, alhali ko idza as-sama'u shaqqat ay as-sama'u zatun fitarin, nan an-nisba ne. Kaga dai in baka san irin waɗannan ba sai a zo ma da su. Don haka dai a takaicen takaitawa, in ka gane da ta'un yana nuna abin yana afkuwa, in babu ta'un in dai ya keɓanta da mata to tana yiwa abin yana afkuwa ko a'a ta sifantu da wannan. In nace imra'atun murdi'atun to tana nan da shayarwa, amma in nace imra'atun murdi' a'a ta haihu tana yiwa ba ta ba yaron nono a wannan hali, amma dai akwai tana cikin halin ko tana ga wa yaron nono. Shikenan magana ta ƙare. Mun gane ko? Shi yasa Allah ce wali Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha. Kaga sai bashi asifa ya sa mata ta'u, sun kace li yadulla ala al-hadathi, don in yana nuna hadathi abin yana abkuwa, to kamar fi'ili na ana bambantawa tsakanin namiji da mace a ce zahaba da zahabat. Muna ganewa? Kuma nan ma akwai wata kaya, bari mu kare ta sannan mu je gaba. Shine cewa Allah ya sifanta iskan da yake ɗauke da Annabi Sulaiman iska ce mai ƙarfi kamar guguwa. Gashi nan wali Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha, cikin suratu al-anbiya. Wani wuri kuma sai Allah sifanta iskan da yake tare da Annabi Sulaiman bai da ƙarfi. Fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an. Kaga da an ce rukha'an ai babu ƙarfi. To ya anka kuma Allah ya faɗi wannan asifatan kuma rukha'an, ina amsa? Kaga ni ɗalibin ilimi wata rana sai a zo maka da shubhar da cikin Qur'ani ba sai da zaka warware ta ba, tunda bai yiwa ta zamanto mai ƙarfi kamar guguwa kuma ta zamanto ba ta da ƙarfi. Kuma Allah ne ya faɗa wali Sulaiman riha asifatan, kaji Sulaiman da kuma ta Allah ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asa. Ko ba haka nan ba ne? Tunda Allah ce walaqad fatanna Sulaimana, bari mu kawo sunan shi nan wani ya san sai ya ji sunan. Walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Kajiya da in ma son ka kai sai kajiya karara. Sai malamai suka ce da Allah kira ta rukha'an lokacin da, wato da Allah kira ta asifa lokacin da za ta tashi ta ɗauke shi sai ta yi wuuu. Ko jirgin sama lokacin da zai tashi ai kun gani in zai tashi zai ɗauki iska mai yawa, to da kuma ya tashi sai zama to mi eh shikenan. To shi ma in za ta ɗauke shi kaga ashe 'yan duniya cikin Qur'ani sun ka gano waɗanda abubuwa. Asifatan in za ta ɗauke shi sai ta yi guuu, amma da ta tashi sama rukha'an haythu asa. Babu kuskure cikin Qur'ani, in baka gane ba kuma wajen malamai su yi ma bayani. Wa dhannu annahum, to shikenan waja'ahumul mawju min kulli makan, sai kuma al mawju ya zo musu, an gane ko? Wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'at harihun asif, sai iska mai ƙarfi ya zo musu, kaga lamari ya canza kenan. Waja'ahumul mawju min kulli makan, sai guguwa ta zo musu. Al mawju ita ce taguwar ruwa, ina fata an fahimce ni, in baka sa abin da ake kira al mawju ba, an gane ko? Ita suke kira taguwar ruwa, sun kace martafa'a min al ma'i ala sathihi, ruwan da ya tashi saman ruwa, kuma shi ruwa ne amma ya tashi akan saman ruwa, wahidatuhu mauja. In an ka ce mauja guda, maujin kuma yana iya ɗaukar jam'i, jam'u kuma shi sai zamanto amwaj, sai zamanto jam'ul jam'i a wajen waɗansu. Sannan kuma lokacin aka ce almauju ana nufin ƙarfin sauti, shi yasa cikin ilmin lugha za ku ji suna cewa al-amwaju sautiyya, At-tadhabdhubatu sautiyya, ma'ana waja'ahumul mawju min kulli makan, taguwar ruwa ta zo musu ta ko ina, wa dhannu annahum uhita bihim, sun ka tabbatar da je mun yi bayanin wannan, ba suna shakka ba ne, don saboda sun ga ruwa sun tabbatar da ta kare, ba mai ihishe su sai Allah, halaka ta tabbata. Wa dhannu annahum uhita bihim da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din, sai su roki Allah. Da'aw Allah, asalin shi da'a ai da'awa ne, asalin shi da'awu ne, sai an ka shafe wawun guda, domin da'a ya du'u ake cewa. To an ka ce da'awullaha, wagga wawun din wawul jama'a ce, tunda muna cewa zahabu, ko ba ka nan ba ne, zahabu alwawu wawul jama'a. To da'awu ina wawun ta da'a waccan, domin da'a da'awa ne, asalin shi da'awau ko da'awu, sai an ka shafe wawun ɗaya. Kenan in ka zo da'awullaha, wazinin shi fa'awu ne, fa'awu ba fa'alu ba ne, don an shafe lamun din shi a cikin ilmu sarf. Da'awu Allah mukhlisina lahu ad-dina, za su roki Allah mukhlisina lahu ad-dina, suna masu tsarkake addu'a ga Allah. Sun ka ce la in anjaytana min hadhihi, lalle tabbas Allah in ka tsiratar da mu daga wannan, lanakunanna minash shakirin, za mu kasance daga cikin masu godiya. Ashkuru, gode ma Allah subhanahu wataala, wanda shi ma maudu'i ne. Ya ake gode ma Allah, mataki mataki na gode ma Allah, ko ba kana ba ne? Su waye masu gode ma Allah? Su waye Allah ba da labarin cikin Qur'ani sun gode mishi? Su waye Allah ba da labarin sun butulce? Ya makoman masu godiya a duniya? Ya makomar masu godiya a lahira? Ya makomar butulu a duniya? Ya makomar butulu a lahira? Duk Qur'ani yayi bayanin wannan. To ina za mu samu lokacin da mu kawo wannan? Na dan baka dai kawai ne ka je ka tattara ayoyin da hadisan. An gane ko? To mas'ala ta ƙarshe wadda muka kawo sai shine da Allah ce mukhlisina lahu ad-din. Muka ce kalima ta mukhlisina a cikin Alqur'ani a jiya so nawa ta zo? Ta zo wurare guda bakwai. In dai mukhlisina ne, babu alif wal lam, kuma ta zo da mi da ya'un da nun. Ko ba ka nan ba ne? Qul amara rabbi bil qist wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Da kuma wannan aya, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr, har ya kawo da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi. Sannan fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al barri idza hum yushrikuna, cikin Ankabut. Sai kuma cikin Luqman, wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al barri faminhum muqtasid. Ita Luqman faminhum muqtasidun. Sannan kuma na biyar, fad'u Allah mukhlisina lahu ad-dina walau karihal kafiruna, a cikin suratu Ghafir. Sai kuma na shidda, shi ma cikin Ghafir ne, huwal hayyu la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Sai na bakwai, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Haka mun ka kawo su. Mun ka ce kuma mukhlisuna guda ne kacal cikin Qur'ani, in dai bai da alif wal lam kuma ya zo da wawan da nunun, to guda ne. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. شيكو مخلو المخلصون بابو شكو cikin Qur'ani, in dai da alif wal lam na kuma da wawun da nunun babu shi, in ka samu kuma ka kawo, ko ba haka nan ba ne? Amma cikin Qur'ani na Allah fa. Sai malamai sun ce to al-mukhlisina shine ya zo wurare takwas a cikin Al-Qur'ani. Amma ƙurra suna samun saɓani, wasu karanta shi al-mukhlisin, wasu karanta shi al-mukhlasin. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasina. Da kuma inda Allah ya ce illa, wanda shi yake magana, inda Allah ba da labari ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin a cikin suratul Hijr, da illa ibadaka minhumul mukhlasina a cikin suratu Sad. To waɗanga dukkan su alƙurra wasu sun karanta mukhlisin, wasu sun karanta mukhlasina. Kaga da Hamza da Kisa'i da Khalaf, ina fata ana fahimta ta, da Abu Ja'far da Imamu Nafi' sun karanta innahu min ibadinal mukhlisina a cikin suratu Yusuf da kuma suratul Hijri da kuma suratu Sad. Amma can cikin suratu Safat, an gane ko, illa ibadallahi mukhlasina, waɗanda sun ka zo cikin suratu wato as-Safat, to a nan Abu Ja'far bai tare da su, da Imamu Nafi' da Hamza da Kisa'i da Khalaf su suke karantawa wato abin nan al-mukhlasin. Dan haka sai kai hattara, qurra wasu sun karanta mukhlasin, wasu na karantawa mukhlisina, ko ba haka nan ba ne? Dan haka sai kai hattara. Al-mukhlisin wato illa ibadallahi mukhlasina, to sauran sun karanta mukhlisina. Wa ya karanta a cikin suratu Taha, a cikin suratu Safat?
Wato sai ya zamanto Imamu Nafi' da Hamza da Kisa'i da Khalaf da Asim su sun ka karanta al-mukhlasin, sauran sun karanta al-mukhlisin. Amma shi Abu Ja'far a cikin suratu Yusuf da kuma suratul Hijri da kuma suratu Sad yana tare da sauran, yana tare da Nafi', ma'ana yana tare da sauran wato qurra. Imam Qalun ɗaya ne bai tare da su a cikin suratu Yusuf da kuma wato suratu abin nan. Wannan bayani ne da zurfi cikin ilmul qira'at, mun dai kawo shi ne saboda ɗaliban ilimi kashe ji wani an ce mukhlisina mukhlasina ce an yi kuskure. A'a, tambaya da wace qira'a ake karantawa, saboda ɗaliban ilimi suna da ƙoƙarin abin nan. Kalima ta al-ikhlas ta samu asali daga khalusa yakhlusu, abin da ya zama to tatacce, shi yasa ake cewa al-khalis, ala lillahi dinul khalis. Yasa an ka ce ikhlasi, tsarkake niyya, ma'ana wani abu na manufar duniya ko na manufar wani abu wanda ba Allah ba bai shigo cikin al'amari ba. Ka ku ganga akwai wuya gare shi, ko ba ka nan ba ne? To Allah ya ba mu ikhlasi, ya tabbatar da mu akan ikhlasi har ranar da za mu haɗu da shi, don ikhlasin nan wuya gare shi, ya buwaye kowa, kuma shine sirrin da shaidan sai da ya ba da amsa, sata amsa shaidan ya basuwa ce in kana son ka kare da shi ga yadda za ka yi. Kun san dai ko wanga ba ai mai sauƙi ne, tunda za a jarabawa an ka baka ita, an ka baka amsa, an ka ce ka je ka rubuta, za ta baka wahala. To shaidan ya hodi ya ce duk wanda yake son ya tsere mai ga abin da za ka yi. Ya ce mi da ya ce ma Allah, da Allah ya ce mai, ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, sai ce mi illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ga shi ya baka, ya ce da kai ikhlasi ka kare da shi, amma yin ikhlasi yayi mi yayi wuya. Shaidan na gaya maka in dai kana son ka kada shi, kari goma kaye goma, kuma shi ne ake cewa ba, in kana son ka fi ƙarfin shi ce kai ikhlasi. Amma da zarar baka yi ikhlasi ba, ma'ana ya fi mi, shaidan ya fi ƙarfin ka. To shi yasa yin aiki don Allah shi ne ke da wuya. Manufofin duniya sai sun shigo, ya wani na son ya ce ya fi wane, wani yana son a ce ya shahara, wani a ce yana son a ce kowa bai iya ba sai shi, gashi nan dai. Allah kai mu tsari. To malam mu je aya ta gaba, falamma anjahu.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Sai ka sake mai thumma ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum.
ثم إلينا مرجعكم.
Bin nun fanunabbi'ukum.
ثم إلينا مرجعكم فننبئكم
Yawwa malam.
فننبئكم بما كنتم تعملون.
Qur'ani kenan, gagara ba ɗau kenan. Qur'ani ya buwaye kowa. Duk yadda ake ce maka aramu ko mu na ga yanzu ana sallah sai ka je wani wuri abu ya kiya. Eh, hakikanin gaskiya kenan. An gane ko? To madalla. Idan muka abin nan muka dawo cikin tafsirin Alqur'ani mai girma da muke bayyana almunasaba, sai mu dawo cikin tafsiri na at-tahrir wa tanwir. Ibn Ashur yake cewa da falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqqi, nan bai kawo wata munasaba ba, domin mi? Domin la in anjaytana min hadhihi yana nuna cewa sun roki Allah, in Allah ya tseratar da su za su kasance daga cikin mi? Daga cikin masu godiya. Falamma anjahum, ya ce wa ata bi harfi idza alfujaiyya fi jawabi lamma lidilalati ala ta'jilihim bil baghi fil ardi aqban najah. Kenan da ya ce falamma anjahum shine wato amsar da ake son a baka lokacin da Allah ya tseratar da su, idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, ana tseratar da su sai ce Allah kawo idza fujaiya dan a nuna maka ta'jilihim bil baghi fil ard, sun yi gaugawar yin ta'addanci a bayan ƙasa, aqiban naja, bayan Allah ya tseratar da su. Ba a jima ba. Ina fata ana fahimta ta. Shi yasa wanda ya saba da ta'addanci dai yana kubcewa mi zai yi ta'addanci. Bani Isra'ila sun sha wahala ga hannun Fir'auna, ko ba ka nan ba ne? Sun ka ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura Kaifa ta'malun. Ana halakar da Fir'auna, wa dammarna ma kana yasna'u Fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kifuna ala asnafin lahum, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Allah na tsirtar da su daga Fir'auna, kaga sun kuma shirka. Abinda duk Allah bai so duniya akwai irin shirka? Babu. To kaga yanzu sun dawo kuma su yi ma Allah shirka. A tsiratar da su daga Fir'auna kenan. Kaga ashe wani mutum da kake gani cikin wata wahala, bari gaugawa. Wani Allah ya jarrabe shi ne, tana yiwa yana son ya fitar da shi daga baya. Wani kuma wahalar da kaga Allah ya sanya shi ita ta dace da shi. Kana cewa za ka fitar da shi daga wannan matsalar, in baka yi anniya ba to kai zai kada cikin wannan rana. Ina fata ana fahimta ta. Kaga Allah ce ana tseratar da su, falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq. Nan da nan sai gashi sun koma cikin wannan. Wajen kalmar da muka kawo waja'a tarihun asif, mun kawo maganar Tashihatul Lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Shuwairif, mun kace safha ta 401 da kuma safha ta 94, dan dalibin ilimi ya riƙe, in ya tashi sai ya hada waɗannan mas'alolin. Ya kawo dukkan mas'alolin guda biyu, da mas'ala ta ta'un hasfu ta'i da kuma mas'ala ta jam'in rih ala aryah. Falamma anjahum, mu dawo mu kenan yanzu Jalalaini mu ɗauki ɗaiɗaikun kalimomi. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da su, idahum yabghuna, sai gashi suna yin mi, suna yin ta'addanci fil ardi, a cikin ƙasa, bi ghairi alhaqi, ba tare da wani dalili ba, sai ce bi shirki, da shirka. Anan akwai matsalolin da ya kamata mu yi bayani kafin mu je aya ta ƙarshe wadda za mu karanta. Da an ka ce in ka duba cikin al-Iklil fi Istinbat tanzil na Imam Suyuti, yake cewa inda Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr, qala Ibn al-Arabi, Ibn Arabi ya ce, Ibn al-Arabi al-Maliki mai littafin Ayatul Ahkam, ya ce fihi jawazu rukubil bahri. Wannan aya tana nuna ya halatta a hau teku, ma'ana ta jirgin ruwa kenan, fi ghairil ghazwi, ko da ba ta hanyar yaki ba. Aidan kuma ma'ana kada a ce sai in za mu jihadi za mu hawa mi, za mu hawa teku. A'a, tunda Allah ya ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri, kenan Allah ya halatta muna, tunda Allah ne yake ba da labarin, Allah shi yake tafiyar da ku, kenan ya halatta a hau jirgin ruwa ko da ba don yaki ba, don kasuwanci ko abin da ya kama da haka. Mun gane wannan? Iwa ya kawo wannan magana? Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Iklil fi Istinbat at-Tanzil. To idahum yabghuna fil ardi, sai ga mutane suna yin banna. Bagha yabghi, intabe, asalin baga shine wato abu ya kai matuƙa wajen lalacewa, ko kuma baga wani lokacin a ce kana son abu kana neman shi ido rufe. Shi yasa Allah ce idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, kamar bannan neman ta na ma so kai suna son su yi banna irin wadda ba su ma yi irin ta canda ba. An gane ko? Kuma asalin yabghuna yabghiyuna ne, domin baga yabghi, to yabghuna ina waccan ya'un ta bace, an shafe ta. An gane ko? Idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaqi, sai ga su suna banna a bayan ƙasa ba tare da wato wani hujja ba ko wani dalili. To mi ne asalin baga? Sun ka ce asalin baga shine ƙetare iyaka, abu ya zamanto ya kai inda ba ya wuce iyaka. In ka diba cikin littafin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun, da ya zo wajen kalima ta bagha yabghuna fil ardi bighairi alhaqi, yake cewa to nan malamai sun kawo abin da ake nuhi da baga, sun ka ce asalin ta bagal jurhu, aljurhu rauni, baga kenan tarama lil fasadi, tarama daga arramyu ne, wato abu ya an jefa shi, to tarama yayi nisa. Ma'ana kun san akwai kurji wanda shi na farko farko ko, to akwai wanda in ya girma sai zan mi, sai zan gyambo. Ka ko san gyambo wani lokaci bai warkewa. To tarama kenan shine ake cewa bagal jurhu. Sun ka ce innahu taraqqi fil fasadi. Dan an ka ce baga, Imamu Zajjaj ya ce kamar abu yayi ta hauhawa yana lalacewa, shine taraqqi. Imamu al-Asma'i ya ce bagal jurhu taraqqa ila al-fasadi wa bagatil mar'atu fajarat. Dama da jin mace bagat ai tayi banna. Wala tukrihu fatayatikum ala al-bigha'i in aradna tahassunan litabtagu arada al-hayati ad-dunya. Ina fata ana fahimta ta. To shikenan. To shine sai malamai suka ce to idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqq, sai ga su suna banna a bayan ƙasa bighairi al-haqq, ba tare da wani haƙƙi ba. To ana akwai wata matsala. Akwai mutumin da zai yin zalunci bil haqqi, da gaskiya? Kaga babu shi. Imamu Zamakhshari mai tafsirin Al-Kashshaf, duk da yake malami ne ya ƙware a cikin balaga, da ya zo cikin bighairil haqqi, kadiba cikin Ad-Durrul Masun, sai shi mai Ad-Durrul Masun ya ce bighairil haqqi yana matsayin hal, Kenan asalin magana multabisina bi ghairi alhaqi, sai ga su sun cuɗanya da al'amura waɗanda suke ba da gaskiya ba. To Imamu Zamakhshari sai ya ce ma ma'ana qawluhu bi ghairi alhaqi wal baghy la yakunu bi haqqin? Tambaya ce yake yi, sai ce qultu bala wa huwa istila'ul muslimina ala ardil kuffari. Idan musulmi suka samu iko suka mamaye ƙasar kafirai, wa hadmu durihim, suka rusa gidajensu, wa ihraqi zuru'ihim, sannan kuma suka ƙone abin nan abin shuka su, wa qat'u ashjarihim, suka yanke itatuwansu, kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Bani Quraiza, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ga Bani Quraiza. Yana nufin kenan akwai baghyun bil haqqi, akwai baghyun bi ghairi al haqqi. Wannan magana kuskure ce. Ba a siffanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata cikin maslahar yaki da fasad ba baghyu ba ne shi. Ina fata ana fahimta ta. A'a, wanga suna ne ta'akidi na. Ta'akidi na, duk da yake Imam Zamakhshari ya san balaga, amma a nan ya kwafso ta bai samu daidai ba. Ina fata ana fahimta ta. Don Allah ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi. To da wani haƙƙi za a kashe annabi a ce an samu wani haƙƙi? Miya wani annabi ya taba yi? Kaga tare da cewa mutum ne wanda yake yana ya kware a balaga, amma nan ya bai samu dacewa ba. Ina fata an fahimce ni. Don haka shi yasa ma malamai sun ce wala yasihhu an yuqalu fil muslimina innahum baghuna alal kafara. Ba a cewa musulmi sun yi ta'addanci akan kafirai illa idza zukira anna asl al-baghi huwa at-talab mutlaqan. Sai dai an ce a asalin al-baghy tana nufin mi at-talab mutlaqan. To nan ana iya cewa yabghuna, musulmi suna neman su, amma ko da nema ai mu ba muna neman kafirai ba ne haka su dan a'a, Allah ne ya ce a neme su a yaƙe su idan suka yi zalunci. Ko ba shi kilma? To dan haka wagga magana ta Imam Zamakhshari dai kuskure ce. Baga dai wani lokacin tana nufin bi, tana nufin abun da kake nema. Qalu ya abana ma nabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'ir dhalika kaylun yasir. Sannan kuma tana nufin ƙetare iyaka, wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Tabghi take ƙetare iyaka. Eh, alqur'ani kenan. Yabghuna fil ardi bighairi alhaq. Cikin As'ilatul Qur'an al-Majid wa ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi da ya zo shi ma ƙarƙashin wannan aya sai ce da Allah subhanahu wata'ala ce idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqqi, ya ce wal baghyu la yakunu illa bighairi al-haqqi li'anna al baghya huwa at-ta'addi wal fasad min qawlihim baghal jurhu idha fasada kaza qalahu al-Asma'i fama fa'idatu at-taqyid. To shi ma sai kawo wagga magana da Imam Zamakhshari ya kawo cewa tana yiwa ayi al-baghyu wato bi hujja, wai ma'ana kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ga Banu Quraiza. Wannan magana kuskure ce, domin shi ya kafiri idan ya zamanto mugu ya laɓe don ya cuta ma, dan ka kare kanka nan ba a cewa kayi ɓanna. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idnillahi wal yukhzi al fasiqin. Allah ne ya umarni da ai wannan, domin idan an kabar itacen za su laɓe su kashe musulmi, to kai sai kai tsaye rayuwar ice ta rayuwar ɗan adam. Dan haka wannan bi ghairil haqqi maganar Zamakhshari babu ta, maganar mai As'ilatul Qur'an al-Majid wa ajwibatuha babu ta. Don saboda bi ghairil haqqi nan mutane suna iya ba duk ba zalunci in sun kai bi ghairil haqqi ba tare da wani haƙƙi ba ne, babu wani zalunci wanda za a yi a ce da haƙƙi an kai shi. Banna ba ta zamantuwa bil haqqi. Sannan in ga sharri babba ga sharri ƙarami, to in ka ɗauki sharri ƙarami ka bar babba, ba a ce a'a ka ɗauki bi ghairil haqqi, a'a bil haqqi na kan yi shi. Dan ba ban yarda a kashe ni saboda icci. Ka ce min bil haqqi, a yau ina nika yarda? Allah ma bai ce ka tsaya halaka ka ba. Idahum yabghuna fil ardi bighairi al haqqi, sai Allah ce ya ayyuhan nas, ko ba haka nan ba ne? Di ba cikin Jalalin ya ce ya ku mutane, inna ma baghyukum, lalle zalumcin ku, ya ce zulmukum, zalumcin ku ala anfusikum, akan kanku zai kare, li anna ithmahu alaiha, domin zunubin zalumcin zai dawo zai kare ne akan ka. An gane ko? Wannan shine inna ma baghyukum ala anfusikum, sai ce mi mata al hayatid dunya. Imamu Hafs ya karanta mata al hayatid dunya yayi ma'ainun fatha, asalin shi kina an shafe fi'ilin sa sai zaman to masdar ne mu'akkidun li fi'ilihi al mahdhufi. Asalin maganar inna ma baghyukum ala anfusikum tatamatta'una mata al hayatid dunya. Akwai qurra kuma da sun ka karanta, sauran qurra sun karanta ya ayyuhan nasu inna ma baghyukum ala anfusikum mata'ul hayatid dunya, wanda duk mai karantawa yanzu da Warshi ko da Qalun in ka diba sai ka iske haka yake iske shi, ko ba ka nan ba ne? Sai ce to nan ai gwamma an kai. Dan haka in ka juna ya karanta mata'al hayatid dunya Da qira'a ta Hafs ba kuskure ba. In ka ji wani karanta mata'ul hayatid dunya, sauran qurra guda tara da rawi guda Shu'ba dukkan suna karantawa mata'ul hayatid dunya. Amma cikin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun da ya zo ga qira'ata mata'ul hayatid dunya, yayi mata i'rabi dai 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 dai, ya kama mata i'rabi daban-daban. Sai ka koma can cikin Ad-Durrul Masun zaka gane su, dan ya ce bir raf'i wa fihi awjuhun annahu khabaru baghyikum, kenan baghyukum ala anfusikum mata'ul hayatid dunya, zaluncin da kuke yi akan kawunan ku jin daɗi ne na rayuwar duniya. An gane ko? Haka ya ɗauke shi. Waɗansu kuma sun ka ɗauki a'a, baghyukum ala anfusikum, an gane ko, zaluncin ku akan kawunan ku, sai sun ka ɗauki mata'ul hayatid dunya khabaru mubtada, huwa mata'ul hayatid dunya. An gane ko? Sannan kuma an samu wata qira'a wadda take qira'a ce, ya kawo waɗansu qira'o'i wanda sun karanta mata'an, kenan mata'an alhayatid dunya, amma akwai qira'a da ta karanta mata'il hayatid dunya. Ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum mata'il hayatid dunya bil kasri. To kaga wannan aya akwai matsala. Tunda kasra dole sai an samu abin da zai yi kasra. Amma malaman lugha saboda wayo, ka san in malami ya kware cikin nahwu, ya kware cikin usulul fiqh, ya kware cikin balaga, to in bai jin tsoron Allah wallahi duk abin da aka kasa ya kuna shi. Wallahi. To sai sun kace wala budda min harfi mudafin, sun kace asluha annatu li anfusikum, kenan mata al hayatid dunya na'at ne na wato mata'il hayatid dunya na'atun lil anfusi, ma'ana matsayin na'ati yake matsayin sifa. Sai an kace kai mata'u daban annafsu daban, ya za a iya zaman to sifa? Sai sun kace kai ba ku gane ba ne, wala budda min harfi mudafin hina idhin taqdiruhu ala anfusikum zawati mata'il hayatid dunya. Ai su rayukan ma'abuta jin daɗi ne a rayuwar duniya, to an shafe zawatin ne sai an ka kawo mata'i, kamar yadda an ka ce was'alil qaryata allati kunna fiha, asalin shi was'al ahlal qaryati allati kunna fiha. Kaji abin da sun ka ce. To almuhimmu dai Allah ce inna ma baghyukum ala anfusikum mata alhayatid dunya, dan jin daɗin rayuwar duniya ne. Amma intabe qira'a ta mata'il hayatid dunya qira'a ce shadha, amma mata'al hayatid dunya mutawatira ce, mata'ul hayatid dunya mutawatira ce. Ina fata an fahimce ni. In mun ce mutawatira don ka gane ana karantawa da ita cikin sallah. Sai Allah ce summa ilaina marji'ukum, ko sannan gare mu ne za a dawo da ku. An gane ko? Ilaina kaga sai taqdimu ma haqquhu ta'khir, asalin magana thumma marji'ukum ilaina, amma sai ce thumma ilaina marji'ukum, gare mu ne musu Allah kadai za a dawo da ku. Dan ko ka ki ko ka so sai ka koma ma Allah. Ka san wani in ka zo kana roƙon shi don Allah sai ce kai sirtu ma'aikata, sai ce ba ai mu ba aikin Allah na muka yi nan ba, ko ba ka nan ba ne? Ko wani in an bashi dan kakin ga na yau da gobe suka ya ce taka ka ce ka faɗo ma Allah. A taka faɗo ma Allah kai daga tsoron wanda an saman ka, mai gidanka yanzu in yayi bugo waya ya ce ya sauke ka da aiki sai kuka, kuma ka ce a taka ga ma Allah kai da dan adam ya fi ƙarfin ka. A'a, in ma sauƙi ne kana iya cewa dan Allah malam wannan ga yadda doka ta tanada, ga yadda muke yin aiki. Sai kai mai bayani, amma ka ce kai nan ba aikin Allah na kake ba, to aikin wa kake yi? Sannan kuka ce a ce a gaya ma Allah, kai daga tsoron shafkinka mai gidanka dejenka da ka ce a gaya ma Allah, shi ko dejenka bai waye shi gaban Allah. Da haka ɗiyan musulmi in an ba ku kaki ko kun shiga biro kun samu aiki, kusan irin abin da kuke faɗa. Allah ba abokin wasan kowa ba ne. Inna ma baghyukum ala anfusikum mata alhayatid dunya thumma ilaina marji'ukum. Ilaina annunu litta'zim, ba tana nuna akwai alloli daban-daban ba. Annunu litta'zim ba ana nufin akwai alloli daban-daban ba. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Ilaina gare mu musu Allah marji'ukum za a dawo da ku. Fanunabbi'ukum, Allah ce za mu ba ku labari, ko ba ka dan bari? An gane ko? Mata alhayatid dunya mai Jalalain ya ce tatamatta'una fiha qalilan, za ku ji daɗi dan kadan, dan daɗin duniya dan kadan ne, kuma matsalar dan kadan din ma ba a samun shi 100 bisa 100. Ita duniya matsalar ta daɗin ta kadan na kuma ba a samun shi 100 bisa 100. Duk abin da kake so duniya to akwai tashin hankali cikin shi. Dan adam yana son kuɗi ko bai son kuɗi? Nan shi ka rasa imani, nan shi ka rasa mutunci. Ana goggori wajen a samu kuɗi a kai ma mutum bugu, a sa adda a sare ma hannu, yan kidnapping su ɗauke kasu sai an kawo kuɗi. Fitina akwai kuɗi, ka tara kuɗi matar ka tana nan tana jiran ka mutu ta ɗibi na ta rabu. Ɗan ka shi na jiran shi, kai wasu ma sun suka su kashe kama a yi taro tsakanin matanka da ɗiyanka a ce a sa ma guba a samu kuɗi. Ko ba haka nan ba ne? Kaga daɗin duniya kaɗan ne kuma matsala ta cikin kaɗan ɗin kuma akwai bala'i. Ɗan adam yana son mulki ko bai samu bai son mulki? Da ka ce kana son mulki sai an zagi uwarka, an zagi ubanka, an zagi yankin ku, an duk sherin duniya sai an yi maka, a ce mahaukaci ne kai da kai da abin da kai da abin da kai ba, duk sai an ce kai. Ko ba haka nan ba ne? Wajen neman mulki ana shirka ko ba a shirka? Wajen neman mulki ba a rasa mutunci ko ba a rasa, ana rasa mutunci?
Ana rasa mutunci, babu irin rashin mutuncin da ba a yi wajen neman matsayi a duniya, ko na zamani ne na sarauta, ko na gargajiya ne na sarauta, ko na siyasa, sai an yi cin mutunci da a rasa imani a je a ga bokaye dutsiyar duniya a yi ta. Ko ba haka nan ba ne? Dan adam yana son mace ko bai son mace? Da an kama ita sati guda kana gane kurinka. Duk wannan soyayyar da kuka yi cikin WhatsApp da chatting da wace tsiya, ana kawo ma ita, da an yi sati guda an kai gumurzu, shi ke nan sai ka ji kamar ba ita ba. Shi yasa wato ita mace da kake gani, ƙarshen ta ita za ta haifi ɗan da zai hallaka ka. Ko ta zamanto ka kawo ta amma sai ta karya ka. Ko ta game kai da wani a ƙari da kai, in kana da kuɗi ta armi sabon samari, kai ko tsoho a ƙari da kai. Ina daɗi yake cikin duniya? Ka ji Hariri ya ce, awa ma taral makruha wal mahbuba luzza fi namat. Baka ga duniya ba, al makruha abin da dan adam yake so, wal mahbuba, makruha abin da dan adam yake kyama, wal mahbuba da abin da dan adam yake so, ya ce luzza daga lazza ne da zayon, an cuɗanya su, ma'ana an soka su, an sanya su fi namat, inji malaman zauri sun ce a cikin silale, ma'ana a cikin zare guda. Duk abin da kaka so duniya sai Allah ya haɗa mashi da abin da baka so. In kana son karatu to akwai wahala, shi ko dan adam bai son wahala, sai an bar sauƙi, sai an bar son jiki, sai an sha wahala a samu karatu. In kuɗi kake so sai ka sha wahala. Kana cikin rame kana gina zinariya sai rame hiba da rab, sai a ce ba a yi hiddo ka, ina na faɗa, sai a ce daidai nan na, sai a ce to a zuwa a mai sallah dai a huta tunda musulmi na. Babu daɗi a duniya in ba jira kake ka samu daɗi. In ka tafi Amerika akwai tashin hankali, Amerika akwai bala'i, kuma sai ka sha wahala, sai ka biya fatanti, sai ka ga rigima. Tana yiwa a kamo ka a ce lesan papier, a wurgo ka cikin jirgi. Amerika akwai waya, Faransa akwai waya, Rasha akwai waya. Duniya Allah bai yi ta don a ji daɗi ba, laqad khalaqnal insana fi kabad. Dan daɗin duniya da kaɗan, duk inda ka so kuma ka tafi. Babu wani wanda zaka zama da shi ka ji daɗi duniya 100% bai yi. Da an kama amaryan nan da kaka soyayya da ita, duk soyayyan nan da kun kai ta shekara guda ko cikin WhatsApp komi, ana kawo ta sati guda ta ka halba mami sai. Bom! Sai ka ji ya tashi, kamar ba ita ba. Shi yasa wani dattijo a akwai wani tsoho, in an ka zo ɗaura aure, kun sa abin da aka cewa, sai a ce Allah ya ba da zaman lahiya, Allah ya ba da zaman lahiya, ko ba ka ake cewa ba? Yace jama'a ku bar faɗin wannan magana, Allah shi ba da hankulin zama da juna. Mata alhayatid dunya thumma ilaina marji'ukum, sannan mu gare ku take, fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah ce za mu ba ku labarin abin da kun kasance kuna aikatawa, fanujazikum alaihi, za mu sakanka muku. Wa fi qira'atin bin nasbi, kaga nan ma ya kawo shi ya ce akwai qira'a bin nasbi, saboda mai jalalaini mun ce yana rubutawa ne da qira'a ta Qalun, kaga sai ce wa fi qira'atin bin nasbi ay tatamatta'una mata al hayatid dunya. Wannan aya ba mu ƙara bayani kan ta ba kai tsaye, amma dai lokaci ya mun halin sanan za mu dakanta. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.